Maza da yawa suna tambaya na ya ake karɓan namban mace. Karɓan namban mace yana da sauƙi. Na sha gaya muku cewa ana amfani da method guda biyu, direct and indirect method. Misali, ba za ka je gun mace, "Da Allah ki taimake ni da namban ki." Za ta ce maka a'a. Saboda me? Ka nemi ra'ayinta. The moment ka nemi ra'ayin mace ta baka namban ka, za ta ce maka a'a. Ana amfani da kwarjini da confidence wurin karɓan namban mace. Za ka yi amfani da direct da indirect. Bari zan yi muku maganan direct shine misali in ka ganta, "Salamu alaikum. Kai, I like your nose. Our son go cute die. Kai, hancinki ya birge ni. Yaran mu za su yi kyau. Your presence will make every man smile. Kai, tsayuwanki zai sa kowane namiji murmushi. Ina sauri. Sa min namba." Sai ka miƙa mata wayanka kawai ta sa maka namba. Miƙa mata waya kawai za ta sa namba. With confidence da kwarjini za ta sa maka nambanta. Wannan shine direct. Indirect kuma, "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam. Da Allah ina neman ra'ayinki akan wani abu. Ki bani minti ɗaya. I was arguing me and my friend yesterday that girls love money than love, but which one you choose?" Ina musu ne jiya da abokina. Wai mata sun fi son kuɗi akan soyayya. Amma na ga you are very smart, kina da ilimi. Shin kuɗi ko soyayya mata fi so? Za su ce maka mata sun fi son soyayya, ba za ta gaya maka kuɗi ba. Ce, "Kai, gaskiya I like the way you talks. Gaskiya na ji daɗin yadda kika iya magana na. Ba ni ba ma abokanai na za su so su saurari yadda kika iya magana. My friend would like to hear you talking." You understand? Ka gane? Sai ka ce mata ka ina sauri. Sai ka miƙa mata namba ta sa maka namba. Wannan idan ka haɗu da ita face to face kenan. Idan misali a social media ne, in ka haɗu da mace a social media, kar ka yi gaggawa haɗuwa da ita ka ce, "Tura min namban ki. Ina son namba." Kar ka yi gaggawa. Dole maybe tana sa hotunanta a social media. Na farko za ka fita daban wurin yabonta a sa hotunanta. Misali za ka iya ce mata, "Kai, thank God for this profile picture. I know no any guy will look at it twice. And that means nobody will snatch it from me. Keep uploading this ugly picture. Kai, na ji daɗin yadda kika sa. Thank God for this profile picture. Na ji daɗin yadda kika sa hoton nan. I know no any guy will look at it twice. Na san ba wanda zai kalli hoton nan sau biyu. And that means nobody will snatch you from me. Ba wanda zai iya ƙwace ni a kanki. Keep uploading this ugly picture. Ki ci gaba da sa wannan munanan hotuna." Ba zagi ba ne. Akwai abin da ake nufi da sarcasm. Za ta yi dariya. Mata sun fahimci sarcasm. Ba zagin ta kai ba, za ta yi dariya. You understand? Za ta yi maka reply. In ta yi maka reply, kar ka yi gaggawa because a social media kar ka yi gaggawan karɓar number mace. You have to know her a hankali ta fahimci cewa kai mutum ne ka iya ba da dariya, ka iya tsokana kuma ka iya habaici. A hankali, you take time before you know her kafin nan ka yi requesting number. You understand? Za ka tambayi number. In za ka tambayi number, type your digit. You understand? Kar ka ce mai "Give me." Mm-mm. In ka ce mace "Give me", za ta ja maka aji ko kuma ta ce maka a'a. Type your 11 digit here. You understand? Ita mace ta fi gane yaren ba da umarni, ba wai yaren please kana roƙo ba. Za ka yi acting ne. You understand? Type your 11 digit queen. You understand? Queen Elizabeth, Queen Aisha or Queen kaza. Ka yi kaman ka ba ta umarni kuma sai ka yaba ta, ka ce mata ka ba da umarni kuma sai ka yaba ta. Za ka ga ta yi. Amma in ka roƙi mace sai ta ja maka aji kafin ta baka. Allah ya sa mu dace. Duk wanda yake so littafi na ya tuntuɓe ni. Dokokin soyayya, yanda za ka yi hira da mace, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka gyara kurakuranka, soyayyar tazara, soyayyar aure. You understand? Inda za ka fahimci rayuwa. You understand? Inda za ka samu kwarjini, inda za ka tare mace a hanya ka karɓi number ta. Ɗauki namba na a sama ka min magana, zan gaya maka kuɗin littafi.